Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Yanzu malamin makaranta mai kishin ƙasar zai sa wa yarinya sharaɗi ko ta yadda ya zina da ita ko ya kada ta a jarabawa? Yanzu mai yana da kishin ƙasarsa zai aikata wannan? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Soja ya zama mai kishin ƙasa zai iya ba da rayuwarsa ya kare ƙasarsa? Soja mai kishin ƙasa za a samu bandits su tarwatsa jama'a, mata da yara su zo a guje su same ku a junction su ce ga bandit can, ku kuma kowa da AK-47, su ba su da komi, yara da mata, a zo a kawo tallafi. Ya ce me? A ce bandit, ya ce inna lillahi, shi ma ya zari bindiga sai shiga daji da gudu. In akwai kishin ƙasa za a yi wannan? Ba za a yi wannan ba. Idan kana da kishin ƙasa za ka sace kuɗin talakawan jihar ka a matsayin na gwamna? Asibiti ba magani, mata na mutuwa saboda kuɗaɗen yan kaɗan, za a iya ceton rayuwarsu? Ka bar al'ummar ka da jahilci, ka bar su da talauci, ba ruwan sha, ba kaza ba kaza, ga kuma arzikin rijiya ta bayar guga ta hana, ka kwashe ka tafi Paris ka sai gida ko ka sai gida a London don kai ne tambaɗaɗɗen Allah duniya da lahira. Idan kana da kishin Najeriya za ka yi wannan? Kana da kishin Najeriya, kana sanata, za ka sace kuɗin ƙasa? Duk inda aka zo maganar gyara ana biyan ka albashi, ana baka allowance, amma ba wannan ne damuwarka ba. Kullum ya za ka yi amfani da kwamitin ka ka cuci ƙasar ka saci kuɗin da shi ne damuwarka? Mai kishin ƙasa zai yi wannan? Ko ɗan majalisa? Kana sarkin gargajiya ka haɗa kai da bandits a jihar Zamfara. Rahoto bai nuna akwai sarakuna da hakimai da suka haɗa kai da 'yan ta'adda ba? Kana sarkin al'umma, Allah ya ɗaukaka ka, kai da sarkinsu, kana emir ko kana uban ƙasa, ka haɗa kai da 'yan ta'adda a zo a kashe al'ummarka, a sace su, a ɓoye su, a ba da kuɗi cikin dare a ɗuro maka naka a buhu a kawo maka, da safe kuma ka zo ka zauna kan karaga wai kai mai martaba ce. Martabar gidan wa kake da ita? Kana da kishin ƙasa za ka yi wannan? Malamin addini, kana da kishin ƙasa za ka je gaban gwamna ko gaban shugaban ƙasa ka gagara yi masa wa'azi, ka gagara gaya masa gaskiya? Kana malamin addini, talakawan jihar ka nawa suke yi zuwa gaban gwamna? Nawa ne a cikin talakawan jihar ka suke samun damar ganin gwamna? Nawa ne talakawan Najeriya ke samun damar ganin shugaban ƙasa? Nawa ne talakawan Najeriya ke samun damar ganin minista? Nawa a talakawan Najeriya? Akramaka Allahu, kai Allah ya baka wannan damar, ga ka ga gwamna kiri da muzu, ido huɗu, yana kallon ka, kana kallon shi, baka ce masa ji tsoron Allah kan talakawa ba? Kana kishin Najeriya za ka yi wannan? Ai kana kishin Najeriya kan Allah ya sa ka je gaban babban mutum wanda kalmar ka ɗaya in aka yi sa'a ta yi ta'asiri, Allah kada ya san inda za ta ci. Allah ka saka shugaba Bala Lau da alkhairi. Allah ka saka masa da alkhairi. Wallahi mu muka san me ake yi. Kar ku ji an dan muntura a masallaci sai kabbara kuke yi, shugaba ya faɗi gaskiya, shugaba a gaba. Wallahi ba ku san me ake yi ba. Akwai ladabin yi wa shugaba wa'azi a cikin taro. Manhaji ne na Ahlus sunna, shugaba zai dai sauka da kan wannan ladabin ba. Da kun san me ake faɗa an ido huɗu, da wannan ba za ku sa shi cikin lissafi ba. Wallahi gaskiya ake gaya musu. Malamin sunna ya je gaban shugaba sai ya gaya mashi gaskiya. Malamin bidiya ne ko Alhaji bai yawa gaskiya ba zai gaya gwamna gaskiya?
Kaga ba daidai ba ne. To wannan kadai ya isa ya bayyana maka cewa lalle dukkan mushrikan da suke doron ƙasa yau da ake ƙoƙarin a koma yadda aka samo mu. Tunda mutane yanzu ƙoƙari suke su koma shirka. Abinda ana nema a maida hannun agogo baya. Domin haka manzanni suka zo, ba a turo manzanni ba sai da ƙasa ta cika da shirka. Suka zo suka yi wa'azantarwa, Annabi Nuhu sai da ya shekarar 50,000 yana wa'azi a bar shirka. To amma a nan wajen an wayi gari yanzu a hankali a hankali mutane suna komawa shirka, kuma suna tunanin cewa dalili suke da shi cikin littafin Allah. Da idan ka ji mushriki za ga cikin kafirai ne, yanzu har a cikin musulmai akwai wa mushrikai. Sannan hatta shirkar da ake yanzu cikin musulmai, wallahi ya fi shirkan da wasu kafirai suke yi. Masu da'awan musulunci ai shirkan da suke yi ya fi shirkan da wasu kafirai suke yi. Sannan shirkan da muke yi yanzu ma in ka kwatanta ta, Wallahi ya fi shirkan da mutanen baya suke yi. Saboda mu a yanzu da kuke ganin mu yanzu a halin wahala da ake ciki da musiba da tashin hankali, ba fa a daina ma Allah shirka ba, kuma ba a daina saban Allah ba, kuma ba a da niyya a daina. Amma su mutanen baya, mushirkan baya, idan suka shiga bala'i sukan sallama daga shirka su koma bautan Allah, su koma kiran Allah ka'in da na'in. Mutum ne za a ga zai yanzu a nan za a ga mutum ne zai hallaka, amma ka je na kiran shehuwa ne. Hallaka fa zai yi, madadin ya kira Ubangiji. Amma su mushrikai fa a wancan lokacin, in ka koma cikin Suratul Ankabut, a ƙarshen suran ai ya kawo ayar. Allah yake ce fa iza rakibu fil fulki, sai ce da'aw Allah mukhlisina lahu din, falamma najahum ila al-bari, sai ce me? Idza hum yushrikuna liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fa sawfa ya'lamuna. Allah ya ce kaga mushrikai idan suka hau jirgin ruwa da sun ga ta fara tambal tambal da su, shikenan sai su fara kiran Allah. Yanzu ba za su kira gumakansu ba. Falamma najjahum ila albar, da zaran an tseratar da su sun ji su akan tudu, kafan su ya taka ƙasa, shikenan izahum yushrikuna, kuwa angulu sai ta koma gidanta na tsamiya, sai a ci gaba da yin shirka. To gwama masu a'a, mu yanzu za ga cikin wahala mutum yake, kuma da haka yake ci gaba da yin shirka, da haka yake ci gaba da saba ma Allah. To shi yasa in kaga abin da muke yi na shirka, ba za ka kwatanta shi da abin da wasu kafiran suke ba ma a yanzu. Ba haka ba ne? Yanzu ko kwanan nan akwai tsohuwa ya shekara ko 90 ne ko 70 da wani abu ne, ta sa wani ya je kwakule ma wani yaro ido, za su tsafi da shi. Kuma duka wannan shirka ce. Yanzu kaga su kafirai yanzu za su yi shirka su kulumboto suke, mu kuma namu shirkan idan za mu yi ta sai mun ɗauko mafi girman ayan Allah. Kur'ani za a ɗauko wanda ita ce mafi girman ayar Allah, mu'ujiza mafi girma a wajen manzon Allah. Mutum zai ɗauko ya wulaƙanta shi, ya yi shirkan, wani ya taka ta, wanda kafirai ma ba sa yin haka. In ka ga abubuwan da muke yi, na rantse da Allah, in ka je ka bincika za ka samu cewa mun ninninka su iya shirka. Amma kuma mu aka sauka ma Alƙur'ani da sunna. To shi yasa Allah yake cewa au asaratin min ilmin in kuntum sadiqina, ko wani gurbi ko wani ragowa na ilimi ko wani bayyanannen hujja da yake nuna cewa abin da suke daidai ne, su zo da shi in sun kasance masu gaskiya. Me Allah ya ce a gaba?
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wa ya kai batan wanda ya bace yake kiran wani koma bayan Allah, wannan abin da yake kira wanda ba zai taba iya karɓa masa kiransa ba har zuwa ranar kiyama. Domin yanzu gunki ne kake kira, wannan gunkin bai ji bai gani. Ba shine abin da Annabi Ibrahim ya faɗa mahaifinsa ba a cikin Suratul Maryam, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. To shine a nan yake cewa wa ya kai batan wanda yake kiran wani abin bauta kuma bayan Allah da ba zai iya karɓa masa ba har zuwa ranar kiyama. Kamar da ya faɗa a cikin Suratul Fatir, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum ko wa yawmal qiyamati, sai ce yakfuruna bi takfuruna ko yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu kabir. Allah ya ce da za ku kira su ba za su ji kiran ba, ko da za su ji ba za su iya karɓa muku ba. Yanzu wanda zai je bakin kabarin wani, yanzu an ka je ubbarin Shehu Usmanu, za a ga yadda mutane ke yi. Yanzu kiran Shehu da ake, Shehu Usmanu bin Fodiyo, Allah ya gafarta masa, wani yana kiransa yana Shehu Shehu Shehu. Yanzu kaddara shehun zai ji shi, amma ba zai iya amsa masa ba. Shine walau sami'u mastajabu lakum.
Da za su ji ma kiran naku, kaddara ma su ji wannan, kaga ma ana ma kaddara ne, ba lalle ba ne ma wa su ji din. Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ran kiyama abin da kuke musu na shirka za su yi bara'a da ku. To a nan ma yake cewa shine waye kai batan wanda yake kiran wani koma bayan Allah ya kama shi doki. Shi yasa a wani aya zaka ji Allah ya ce am lahum azanun yubsiruna biha, suna da yasma'una biha, ko suna da kunnuwan da suke iya jin kiran ku ne in kun kira su, suna da idanuwan da suke iya ganin kun shiga bala'i su zo su cece ku. Ba wanda zai iya wannan cikin su. Sai ke cewa au asaratin min wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Allah ya ce wa hum an du'aihim ghafilun, suna nan ga a gafale dangane da kiran da suke musu, ma'ana babu amfani cikin kiran, ba za su iya kawo musu doki ba, su ma din sun wahala, sun wahalar da kansu, dan ba abin da zai iya wato ainihin amfani.